Dukkan alamu jawabin na Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bar baya da kura, domin waɗansu 'yan Najeriya da dama suna ganin cewa duk da hujjoji da bayanai da ya kafa akan irin halin da ya karɓi Najeriya da irin gyaran da yake mata domin ta ɗore kada ta rikice, da kuma biyan basussukan da ya gada daga gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari, da irin turgiya da tattalin arzikin Najeriya ke ci gaba da fuskanta, wasu 'yan ƙasar suna ganin cewa akwai buƙatar ya dai duba domin ya share hawayensu akan tsadar rayuwa. Dr. Ahmed Sajo mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum a Najeriya. Ko ya min tsokaci dangane da abin da ya fahimta ga jawabin na Shugaba Bola Ahmed Tinubu.
To alhamdulillah, ni ina gani dai shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya fuskanci al'amuran nan yadda ya kamata, yadda ya dace a fuskance su. Na farko dai ya yarda cewa akwai wahalhalu da ake fama da su. Kuma ya amince cewa wayannan wahalhalun sun faru ne a dalilin ɗauka wasu matakai da ya yi. Wanda idan da ba a ɗauki wayannan matakan ba, da ƙasan ma ka da ta durkushe. Za ka iya sani ya ce lokacin da ya hau mulki ya zo ya samu ana biyan basussuka wajen kashi 97% na adadin kuɗin da ake samu. To ya yi ƙoƙari a bisa wayannan matakan da ya ɗauka, yanzu abin ya zama na kashi 68%. To kowa dai ya sani cewa ba yadda za a yi a gudanar da harkar mulki da kashi 3% na adadin abin da ake samu. Ya kuma faɗi cewa lallai a lokacin da ya ɗau mulkin nan ya zo ya samu tattalin arziki kuma ɗinsa ta karkace. Ya tsayar cewa akwai basuka waɗanda yake biya kamar na wajen biliyan 7 na dalan Amerika wadda an ajiye ba a biya ba. Akwai tiriliyan 30 na naira wadda ake kira ways and means, wato ba suka cikin gida. Yace ya biya waɗannan duka. Kuma adadin kuɗi da zai samu a waje shine biliyan 33 na dala, amma yanzu ya maida shi 37. To ya faɗi wayannan abubuwa ne saboda a fahimci cewa ba wai ya ɗauki matakan nan don ya gallaza wa al'umma hukuma ba, sai dai don kar ƙasar ta durƙushe a zo a rasa ma ƙasar gaba ɗaya. Ce akwai hanyoyi da ya ɗauka na tabbatar da cewa tsadar rayuwa wadda sufuri yasa ake wannan tsadar rayuwar. An riga an kawo motocin na masu aiki da iskan gas, yadda shi babban sakatare na gwamnati ya faɗa ne an kawo sama da 2,000, amma an ba da 64 ga ƙungiyoyin kwadago da na matasa da ɗalibai don a sani cewa Najeriya ta kai shekara 64 domin tabi an fara da 64.
Dr. Ahmed Sajo kenan. Muhammad Danjuma Katsina babban edita ne a jaridar nan ta Katsina Times. Shina ganin cewa lalle Shugaba Bola Ahmed Tinubu bai share kukan da 'yan Najeriya ke da a zuciyarsu ba.
A gaskiya shi ne wannan jawabin na shugaban kasa babu wasu kalmomi da ya yi ko wasu jimloli wanda za su kwantar da hankalin 'yan Najeriya. Musamman yau ya jawabin nan, a jiya nan sai da dala ta tashi daga yadda wanda ya zama cewa idan dala ta tashi sako ne da ƙasar cewa komai zai tashi. Babban matsalar da 'yan Najeriya suke fuskanta shine tsadar man fetur wanda ya kawo hauhawar farashi da tafiye-tafiye da zirga-zirga. Duk wani jawabi da zai yi, idan ba wani jawabi ya yi ba wanda ya isar da saƙon cewa man fetur zai sauka, abinci zai wadata, a tsadar rayuwa za ta sauko, to babu wani abin da zai zama a Najeriya za su yi murna da shi. Har yanzu babu wani matakai da gwamnati ta ɗauka na kawo a daidaito musamman ga abin da shafi al'amarin farashi na abinci da tsadar rayuwa. Muna ganin kara zube ba kamar yadda wasu ƙasashe da mana cewa sukan sa idanu ga duk irin abubuwan da ya tasowa.
Muhammad Danjuma Katsina kenan a tattauna da ne da shi a Abuja. Yanzu dai hankali ya koma ga irin matakan da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu za ta ɗauka dangane da ƙorafe-ƙorafen da 'yan Najeriya ke yi na rashin gamsuwa a cikin jawabin da ya gabatar wa ƙasar. Umar Faruk Musa, Muryar Amurka, a Abuja, Najeriya.